Shin me ke faruwa a gidan Rarara? Zargin tsafin Aisha Humaira ya zama fitina. Halin da Moɗa ke ciki abin tausayi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babbar magana fa. Wani faifan live bidiyo da ya ɓulla, ko kuma ce faifan audio wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta a halin yanzu, shine fa yake bibiyar rayuwar aure tsakanin Rarara da Aisha Humaira. A dai social media kwana 3 da suka gabata an ji wani faifan bidiyo wani yana ta kora bayanai inda yake zargin Aisha Humaira da yin tsafi, sannan kuma da yin amfani da shi gurin yin wannan tsafi. Lallai wannan mutumi dai ya ɓallo ruwa inda ya yi wasu maganganun da ba su da kai ba su da gindi, inda a wannan lokaci dai mutane da dama wasu sun yadda, wasu kuma ba su yadda ba. To wanda a halin yanzu kuma kwatsam sai ga wani rikicin ta sake barkewa inda aka yi magana makamancin wannan, inda wata 'yar TikTok ta fito ta caccaki Aisha Humaira, wanda haka a halin yanzu dai ba a san yaya abin zai kasance ba a wannan rikici da ya ballo daga gidan Rarara. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku.
Aisha Humaira ba ta cikin jerin matan da za ta tsaya ta saurari wannan shirmen naki. Ki shiga hankalinki, ummin mama. Ya za ki fito kina irin wannan surutan banzan, surutan wofin kan mata aure? Matan da ta riga ta yi aure, tana kare mutuncinta, tana kare mutuncin mijinta, tana kare mutuncin aurenta. Ki fito kina irin wannan surutan kanta. Ta shiga jirgi, gidan ubanki ta je da ta shiga jirgin? Are you in your sense? Baki da lafiya ne? Baki san me kike yi ba ne? Ki fito kina wannan surutan banzan kan matan aure. Inda ba ta yi aure ba kin yi surutai ko kin fito kin yi waye, yanzu ba ɗaya ba ne ba. She's married. She's someone wife. Matan aure ne. Ke kin san darajar aure kuwa? Kin san mutuncin aure kuwa? Are you crazy? Kin san, ki shiga hankalinki, ki san me kike yi. Aure ya fi ƙarfin ki wasa da shi wallahi. Okay, ta yi shiga ta kamala, ita ce ta baki haushi. Kin fi so ta tafi tsirara. Baki da hankali. Ya kike irin wannan abun? Kullum ko da wani lokaci mutanen arewa suna ta bakin ƙoƙarin su wurin cewa ganin cewa kin shiryu, suna ta miki adda, amma kullum wannan yarinyan ƙara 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 dirmiyawa kike ta yi. Ina amfanin irin wannan, ina irin wannan abubuwan da yake yi? Ba za ki iya tsayawa ki tunani da kanki ba, ki tunani da hankalinki. Wannan matan ta yi aure, tana kare mutuncin kanta da mutuncin aurenta, mutuncin mijinta. Ki fito kina irin wannan surutan. Koko shi mijin nata ne abokin wasan ki, Dauda Kahutu Rarara shi abokin wasan ki ne? Koko ita ce abokiyar wasan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ah, mai gida, ai na ji ka. Ka san yarinyan ta tun a mulkin Obasanjo aka kai ta Lagos. Aka kai ta Lagos ana wulaƙanta ta tun tana kwaila. A hannuna ma ta fara nono. Duk wani cinta da shanta da suturarta ni ne a wannan shekaran. Ni na biya mata makaranta Arabu da Boko a cikin 'ya'yan Yarbawa, na sa ta koyan ɗinki. In ka ganta da 1000 ko 500 ko 200, ni na bata ta kashe. Ni na ba malaman makarantar kuɗin abinci, su dinga bata kuɗin abinci safe da rana haka a wurin ɗinki. Suka ɗauke ta suka aure da ita iyayen, aka je aka haifi yara biyu. Daga yara biyun nan ta kashe wannan aure. Ta fito wai ta fito, wai ta fito, ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba. Waje na za ta zo ta zauna, ta san za ta ci za ta sha. To yanzu dai a taƙaice zan iya gaya maka ta fi shekara, ta kai shekara 10 a bariki umma ba ta fi ba. Ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma da su Alinu suka ɗauke ta suka kai ta wurin yawon fim, da ni ta je ta haɗa ta yi tsafi. Saboda ta yi suna a duniya, ta samu kuɗi, a san wace ce ita. To yanzu duk abin da kaga tana yi a duniyan nan, jini na ne a jikinta, ba jininta ba, ba jinin ubanta ba. Eh, ai dalilin da kaji ta sa mata ana ce mata matar oga kenan, har waƙa aka yi mata matar oga. Kuma shi ma raran ya sani ana ce mata matar oga. Shine shi ya bi sai ya zina da ita ne, ta kiyarda da shi, da hanyar da zai bi ta kiyarda da shi. Shine ya lallaba ya je daga za a je a gaishe da kashin Shatima a Maiduguri, ya bullo mata ta siga aure, aka daura masa aure. To yanzu wannan auren da kake ji ana cewa yayi aure, yayi aure, wallahi billahi la ilaha illa huwa, zan iya ga tun daga ranar da aka daura auren nan har yau ko rigar nonon ta bai gani ba. Ko rigar nonon ta bai gani ba. Yanda ta hana shi gindin a waje, haka a cikin gidan ma ta hana shi, ta kiyarda da shi. Saboda yana tana kuskurewa, duk namijin da ya taba ta hauka cewa za ta yi. Ta sani. Ta sani. Kuma yanzu ba ta da komai gaban Allah, komai ta ƙwace kayanta. Wancan satin ma da ya wuce, akwai wata da ta mutu aka ce an je an rufe ta. Ƙasa ya ki ɗaukan ta, ana ta jeho ta, mata sun cika makabarta ana zuwa kallo. Ƙarshe hoton ta aka ɗaura. Na ce to mutane sun fara gane me matsalarta, me tana da matsalarta a duniya kenan. To yanzu nan da kake ji wannan magana da muke da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ba wani. In yau ta faɗi ta mutu, ko a gidan uban Rara ne ma ba a gidan Raran ba, sai an nemo ni. Sai an nemo ni, saboda ba za a iya daga wannan gawan a raba ta da ƙasa a cikin makara ba, sai an neme ni an kama da ni.
Makabartan an ce ma kabarin da za a haka a rufe ta bata da kabari. Allah ya riga ya hana mata, ya rufe kabarin ta gaba ɗaya, bata da shi. Duk wani abu yanzu idan kaga ta samu sauƙi a tarihin rayuwarta, yanzu kaga ta ƙara samun sauƙi, sai in na sa hannu, kuma ni ba zan sa hannu ba. Ba zan sa hannu ba. Ko yau ta mutu, in sai dai su sa ice su kona gawanta, amma ba zan zo sa hannu a kama gawanta ba. Zalunta na da ta yi a duniya, zalunta na da ta yi a duniya, zaluntan yana nan daga nan har lahira. Wannan masifa ni da ita ba zai kare ba. Yawa, masifa ba zai kare ba. Shine mutane wai ai in ya ƙyale ta ko in ya haƙuri mata da Allah. Nace ni ba zan yi haƙuri ba. Shi ma Allah ai ya san me ta yi, shi ma ya cire hannun shi ba ne da ita, ai ya cire hannun shi ba ne da ita. To kaji, su dai kawai suna ganin mutum a bariki ne da kuɗi, amma ba sa sanin masifar da ya ɗauka maka shi a duniya. To kaji masifan, ita masifar da ta ɗauka makanta a duniya tsakaninta da ni ne. Da ni ta je ta yi tsafi saboda ta samu kuɗi. Wannan motar da Rara ya siya ma ta ɗauke motar, ta ce ta sai da shi ta ga uban da zai magana. Dangwala ake yi ake buɗe motar. To yanzu da ina nan a gaban ka zan sa hannuna, zaka ga motar ta buɗe. Saboda jini na ne yanzu dangwalan motar. Wallahi. To ba matsala, nagode, sai ka ji ni. Yawa, madalla.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine halin da Moɗa ke ciki abun tausayi, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Moɗa dai ya samu matsala a ƙafa wanda tun shekarun baya ake ta ƙoƙarin yi masa magani. To amma sai dai kash, ya shiga masana'antar da bai dace ya shiga ba, wato Kannywood. Ita dai masana'antar Kannywood kowa ya san cewa in ba a yi da kai to ka zama banza kwandon shara. A halin yanzu dai masana'antar Kannywood ɗin abubuwa da dama sun ƙi daɗi, ganin yadda tsofaffin jaruman ba sa amfanan komai daga masana'antar. Wanda hakan ne fa saka masu hankali ya kamata su gane duk waɗanda suke harka a yanzu to su gane cewa farandar ta ƙare musu to za a rabu da su ne. Ga dai halin da Moɗa ke ciki example. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Kamar yadda kowa sani, sunana Muhammadu Sani Idris Kauru, a mazaunin cikin garin Kaduna, kuma a masana'antar Kannywood, wadda nan muka yi suna muka yi fice cikin al'umma da kuma gagarumin gudunmuwan da muka bayar a yayin da ake buƙata da a yayin ma da ake so a ga an isar da waɗansu saƙonni. Alhamdulillahi, Allah ya jarabce mu da abubuwa daban-daban, musamman kamar ni wadda shekaru ƙalilan da suka wuce an cire ƙafata dalilin ciwon suga, wadda sana'ar Kannywood ɗin ya zo ya gagara, aikin gwamnati kuma na ajiye shi a shekara ta 2024 ranar 1 ga watan 27. A halin da ake ciki yanzu ina fama da ciwo na ƙafa kuma wanda alhamdulillahi ko yana so ya gafarce ni dai kawai, amma ya zama mun dole in ambaci sunansa da gudunmuwan da ya mani, saboda shi ya ɗauki ɗawainiyan kai ni asibiti da gudunmuwan da ya sanya waɗansu daga cikin abokanan sana'anmu suka yi mani, watan kamar Falalu Ɗorayi, kamar shi shugaban tace fina-finai ta jihar Kano da watan Abba Almustapha, kamar Maryam Fantimoti, ita ma ta aika mun da saƙo akan wannan rashin lafiya da aka kwantar da ni a asibiti kwanan nan. To alhamdulillah, na samu wannan dama da na yi amfani da haka domin gudanar da amfani da abubuwan da samu.